Sanin asali da kuma tarihin kowane abu yana da matuƙar muhimmanci wajen fahimtarsa, sanin inda ya taso da kuma inda ya dosa. Wannan ne ya saka a cikin shirinmu na yau za mu waiwaya baya mu kalli tarihin samuwar fasahar AI, mataki-matakin da ta biyo da kuma inda take kai a yanzu. A cikin bidiyon mu da ya gabata, mun yi bayani filla-filla akan ma'anar AI da kuma bayani akan waɗansu abubuwa da AI yake iya yi. Idan baka kalli bidiyon ba, maza ka garzaya shafinmu na Facebook ko na TikTok ko kuma shafinmu na YouTube domin kallon wannan bidiyo. Idan kai sabo ne a wannan shafi, ka yi mana following a Facebook da TikTok ko kuma ka mana subscribing a YouTube, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Idan muka waiwaya tarihi a baya, an fara tunanin samuwar fasahar AI ne tun a shekarar 1947 ko kuma 1950 bisa saɓanin tarihi. Bayan da wani baturen Ingila mai suna Alan Turing ya yi wa kansa wata tambaya cewar "Can machine think?" Wato shin na'ura za ta iya yin tunani? Daga nan ne wannan bature ya ƙaddamar da wani bincike da ake kiransa a tarihi da Turing Test, wanda a nan ya fara gwaje-gwaje domin samo amsar tambayarsa. Alan Turing ya bayyana manufar bincikensa da kuma abubuwan da yake son cimmawa, inda yake cewa "What we want is a machine that can learn from experience." Wato abin da suke buƙata shine samu wata na'ura da za ta dinga yin aiki bisa abin da ta fuskanta a baya. A ƙarshe dai Alan Turing bai samu cimma buƙatarsa ba, domin ya mutu a shekarar 1954, shekara 2 kacal kafin a yi wani babban taro da ya haifar da AI. An fara amfani da kalmar Artificial Intelligence ne a 1956 a wani taro da ake kira Dartmouth Conference wanda aka yi shi a ƙasar Ingila. Taron da aka shirya domin faɗaɗa bincike da nazari akan yadda na'urori za su iya yin amfani da bayanan da suka gabata a cikinsu domin yin wani abu na nan gaba. Daga shekarar 1960 zuwa shekarar 1970 aka samu ci gaba a wannan fannin, domin bincike da ilimin abin ya kai har an iya samar da wata na'ura da ake kira MYCIN, na'urar da take aiki a gwaje-gwajen aikin lafiya da take iya gano wasu cututtuka da suke cikin jini bayan awo da wasu ƙa'idoji da aka saka mata a cikinta. Daga shekarar 1980 kuma wannan yunƙurin ya samu tasgaro saboda kwamfutocin da ake su a wannan lokacin sun gaza ƙarfi da ikon ɗaukan bayanan da ake son ɗora musu wanda za su yi aiki da su. Amma daga shekarar 2000 zuwa yanzu an samu haske mai girman gaske a wannan fanni na artificial intelligence, inda aka samu faɗaɗar ilimi da kuma faɗaɗar bincike da kuma aiwatar da waɗansu abubuwa masu tasiri wanda suka maida da hankalin duniya ya koma kan wannan fasaha ta artificial intelligence. An samu wannan nasara ne saboda kwamfutocin da ake da su a wannan zamani suna da ƙarfin ikon ɗaukan duk wani abu da za a iya ɗora musu, ba kamar yadda aka samu a 1980s ba. A yanzu haske mai girman gaske ya bayyana a fannin generative AI, domin an samu ƙirƙirar wasu model-model wanda suka ba wa duniya mamaki kuma suke ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma da suke rayuwa a wannan zamani. Kaɗan daga cikinsu sun haɗa da model ɗin ChatGPT, model ɗin da yake iya tattaunawa da mutum su hira, ya dinga biya wa mutum buƙatarsa ta hanyar tattaunawa da kuma ta hanyar hira. Zai iya baka shawara, zai iya maka wasu abubuwa da za ka iya saka shi maka ta hanyar hira. Bayan nan an samu ci gaba wajen samar da model ɗin DALL-E, model ɗin da shi kuma yake bada muhimmanci wajen haɗa hotuna da bidiyoyi daga rubutu. Abin da ake nufi shine shi model ɗin DALL-E za ka iya rubuta masa abu ya yi maka da shi hoto. Misali, za ka iya rubuta mai kana so ya haɗa maka hoton mutum yana yin kaza kuma ya haɗa maka. Abin bai tsaya iya nan ba, an samu nasarar ƙirƙirar hatta irin su Tesla Autopilot, wato abubuwan sufuri da ke iya sarrafa kansu ba tare da matuƙi ba. Wato ba dan ilimi ilimi ba ne ba, a shekara 50 baya idan mutum ya faɗa cewa wannan abubuwan da aka samu za su iya yiwa, ba lallai a yadda ba. Amma da yake an samu masana da suka damu da abin kuma suna ta bincike, yau ga abin da aka samu kai a ciki. Wannan a taƙaice shine taƙaitaccen bayanin mataki-matakin da aka ɗauko na fasahar AI har zuwa lokacin da muke ciki a yanzu. Kafin ku fita, ku tabbatar kun yi following ɗinmu a shafinmu na Facebook da TikTok, sannan ku danna mana subscribe a shafinmu na YouTube, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. A bidiyon mu na gaba, idan Allah ya yarda, za mu yi nazari da bayani akan rabe-raben AI da kuma aikin da kowane kaso a ciki yake iya yi. Sunana Awaisu Haruna Muhammad, sai anjima.